Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙi halartar taron tsoffin gwamnoni da Tinubu ya kira. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Kwankwaso ya ƙi halartar taron tsoffin gwamnoni da Tinubu ya kira, inda da yawa wasu ke ganin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yana ci gaba da raba gari da mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Tsohon gwamnan jihar Delta James Ibori shine ya jagoranci ganawar tsoffin gwamnonin shekarar 1999 a fadar shugaban kasa. Kawo yanzu ba a samu wata majiya dangane da batun da suka tattauna ba. Tsoffin gwamnoni daga sassan ƙasar nan sun halarci taron, sai dai taron ya bar baya da kura, musamman kafafen sada zumunta, bisa rashin ganin jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Wasu na alakanta rashin halartarsa da musayar kalamai na sukar gwamnatin ke faruwa cikin satin nan. Dama dai shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gana da tsoffin gwamnoni da suka yi mulki tare a birnin Abuja. Tinubu ya karɓi tsoffin gwamnonin a shekarar 1999 a fadar shugaban kasa da ke Abuja a ranar Juma'a 25 ga watan Yuni 2025. Mai taimakawa shugaban kasa harkan harkokin sadarwa Dada Olusegun ne ya tabbatar da haka a shafinsa na X a yammacin ranar Juma'a 25 ga watan Yuni 2025. Tsoffin gwamnonin su ne farkon rukuni da aka zaɓa a farkon jamhuriya Najeriya ta huɗu a shekarar 1999. Tsohon gwamna James Ibori na jihar Delta shine jagoranci abokan nasu zuwa fadar shugaban kasa. Ko da yake ba a bayyana cikakken abin da suka tattauna ba yayin rubuta wannan rahoto, ana ganin ganawar wani shawarwarin siyasa da Tinubu ke yi. Rukunin gwamnonin shekarar 1999 ana kallon su ne a matsayin masu tsarin wajen tafiyar da dimokuraɗiyya, inda suka taka rawan gani tun dawowar mulkin farar hula. Wannan ganawar na daga cikin jerin abubuwa da shugaba Tinubu ke yi domin ƙarfafa haɗin kai da goyon bayan siyasa kafin ɗaukar manyan matakai. Sai dai kuma ba dukan ba ne suka halarci taron, saboda ba a ga Rabi'u Musa Kwankwaso ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.